Bala'i ya afka a ƙasar Isra'il da kuma shugaban cikinta, wato Benjamin Netanyahu. Domin a halin yanzu maganar nan da nake muku, gobarar jeji ce take ƙoƙarin cinye ƙasar Isra'il baki ɗaya.
תראי מה זה, על הכביש.
יהודה, אם אתה לא טס מהר אני הורגת אותך.
אנחנו בתוך האש.
לא, לא, לא!
In taƙaice muku ma dai, ko kun san da cewa ba iya wannan gobarar jejin ce ba take ƙoƙarin mamaye Isra'il? To akwai guguwa mai ƙarfi wadda ba su taɓa gani ba ma a tarihinsu a wannan yankin. Kamar yadda kuke gani, ga ta nan tana ƙoƙarin shiga birnin Tel Aviv a halin yanzu. Biyo bayan waɗannan abubuwan da ke faruwa ne ku sai gashi Benjamin Netanyahu ya shiga control room, shi da majibantan ƙasar, domin shawo kan wannan matsalar da take ƙoƙarin kassara su a ƙasar nan. Domin a halin yanzu fa mazauna babban birnin Isra'il ne, wato Tel Aviv, mutanen suke guduwa daga inda suke domin nema kansu mafaka, wanda a halin yanzu wannan dalilin ya saka shi Benjamin Netanyahu ya kira zama na gaggawa, kuma yake gaya musu da cewar a yi duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen wannan gobarar jejin, domin tana barazana ga rayuwar ɗan adam, kuma ba iya wannan ba, da ma muhallansu. Yanke muku labari ya koma gajere, ta nan ɓangaren kwa ga wata 'yar ƙasa ce take faɗin cewa in dai har ya kasance a ce yau kai ne prime minister, to abin da zai ci gaba da faruwa da mu kenan. A halin yanzu Benjamin Netanyahu yana neman taimakon duniya domin a kawo ƙarshen wannan matsalar. Shin me za ku ce tattare da wannan abin da ke faruwa? Sannan wani fata za ku yi Benjamin Netanyahu?